Madalla, a gaida Rukayya Basha. To jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na sharhin jaridu, ɓangare na musamman da ke cikin shirin na karin kumallo. Inda yau muke tare da Gambo Isa, wanda ɗan jarida ne a kamfanin na wallafa jarida ta Blueprint da ke na birnin tarayya Abuja. Wanda kuma tare da shi ne za mu duba manyan labaran da suka fice a wannan safiya. To gaban barka da kasance da mu a wannan ɓangare.
Barka da Malam Aminu.
To gama za mu cewa kusan manyan labaran da suka fi fice da a jaridun yau shine batun gyaran refinery, wato matatan man fetur ta Port, wanda yanzu haka majalisar zartarwa ta amince wajen fitar da kimanin dala biliyan 1.5 domin a ga an gyara, wanda yake kwatankwacin kusan sama da naira miliyan 40,000 kenan, wanda su ake sa ran za a yi gyaran refinery din Port Harcourt, wato matatan mai ta Port Harcourt, a cikin watanni ko kan wasu shekaru masu zuwa. Sannan kuma batun wata hatsaniya da aka samu a majalisar dattawa daidai lokacin da ɗaya daga cikin ɗan majalisar wato ya gabatar da wani ƙudiri na neman a kafa wato kamar hukuma da za ta rinka kula da ayyuka, hukumance za ta rinka kula da al'amuran da ya shafi wato dakarun sojin Najeriya, wato hukuma kenan kamar yadda ake da su a sauran hukumomi na gwamnati. Sai kuma batun wani kwantan ɓauna, hukumar ce hari da 'yan ta'adda suka yi har suka kashe sojoji kimanin guda uku a garin Kafasa da ke yankin Magami a jihar Zamfara. To da farko dai bari mu fara ga batun gyaran refinery ɗin nan, ko kuma ce batun gyaran matatan man fetur, wanda yanzu haka gwamnati ta wata kusan ta amince wajen fitar da kuɗi da ya kai dala biliyan 1.5, kusan biliyan 1.5 kenan, domin a ga cewa an gyara ita wannan matata man fetur ta Port Harcourt. Bisa naka tunani, ya kallaci wannan yunkuri da ta kanta gwamnati ta yi domin a ga cewa an gyara matatan man fetur na ƙasa?
Alhamdulillah, Malam Aminu, ka farko dai kafin mu fara sharhi akan wannan zaman da majalisan gudanarwa na ƙasa, wato Executive Council, wanda suka fito da bayanansu bayan shawarwarin da suka zo na suka zartar akan cewa za a kashe biliyan 1.5 na dalan Amerika kamar da kasa ka faɗa cikin sharhi ɗin. Ya kamata mu duba menene gangan man da ita wannan refinery da ake so a kashe mata wannan zunzurutun kuɗi kamar haka ɗin take da shi. Malam Aminu, abin da ya kamata ka duba shine, kuma mutane masu sauraron mu su sani shine akan cewa wannan refinery da ke a jihar Rivers, wato Port Harcourt Refinery, tana da kashi guda biyu ne. Akwai tsohon refinery wanda aka gina ta tun a zamanin su Sir Ahmadu Bello, Sardaunan Sokoto kuma premier jihar Arewa, wanda wannan tsohon refinery din, wato iya gangan man da take iya tacewa, tana tace 60,000, wato capacity ɗin da ita wannan tsohon refinery ɗin, yawa tsohon refinery ɗin take iya ta tace ta a kowane rana kenan. Sannan kuma sai mu duba, ai bayan wannan akwai sabon refinery wanda a lokacin su Shagari nake ganin aka kafa ta. Ita kuma wannan refinery, wato sabon refinery ɗin, tana iya tace ko kuma haƙar man da zai kai 150,000. Wato idan ka haɗa da tsohon refinery da kuma sabon refinery ɗin, wato za ka ga akan cewa wannan refinery da ake cewa za a kashe mata zunzurutun kuɗin biliyan 1.5 na dalan Amerika, tana tace, tana haƙa kuma tace gangan mai 210,000 kenan. To ko kagan, alhamdulillah, wannan maganan da shi ƙaramin ministan mai wanda yake ƙarƙashin Da Silva, wanda shi ma ɗan jihar Rivers ne, kullum mu dan Bayelsa, ga jihar Bayelsa. To ai me ai akwai karin magana da muke faɗa akan cewa abin da ta ce doma ba za ta bar awai ba. Ita ai Bayelsa din ma a ƙarƙashin jihar Rivers din aka fito da ita. To mu ci gaba da maganar namu. So idan ka duba za ka ga akan cewa kyakkyawan zato kullum muke ma gwamnatin tarayya in ta ce za ta yi wannan abun, amma abin da ya kamata a duba a faɗan shi minista, ƙaramin minista, cewa akan cewa za a yi wannan kashe wannan zuzurutun kuɗin kamar da muke faɗa na biliyan 1.5 ɗin a matakin farko, mataki na biyu da kuma mataki na uku. Matakin farko shine zai ɗauki watanni 10.
8 ana wannan dubi-dubi me ya kamata a yi da sauransu na wannan gyaran refinery din. Mataki na biyu kuma zai ɗauke su watanni 24 wanda za su ci gaba da maganan gyare-gyare wannan refinery da nake ga maka. A taƙaice, a matakin na uku za a ɗauki watanni 44. A taƙaice, in kai jimla ga baki ɗaya, wato wannan aikin zai ɗauki shekara 3 ne da wata 8. Kullum abin da muke gaya wa gwamnatin tarayya, idan za su yi abu, in za su yi, su yi shi kyakkyawan manufa kuma kyakkyawan niyya. Ba wai kamar da na san cewa dole za a samu suka daga abokanan hamayya 'yan siyasa da kuma wanda suka san al'amuran yau da gobe, kamar yadda muke kullum. Wato in ka duba, ba wai cewa maganan cire wannan zunzurutun kuɗin biliyan 1.5 da dalar Amerika za wannan aikin da ita ba ne, a'a. Shin da gaske ne wannan kuɗin za a iya fitar da ita a cikin shekara 3 da wata Da aka ware da wata 3, shekara 3 da wata 8 ɗin?
Da aka ware za
Shin za a iya fitar da wannan kuɗin a yi wannan aikin? Sannan abin da ake wayansu 'yan siyasa suna duba akan cewa faɗan wannan ba faɗan ba ne, cikawa ne. Sannan kuma shin anya ba irin alkawarin da su 'yan siyasa dama suka saba yi ma 'yan ƙasa da sauransu akan cewa za a yi abu, kuma sai a duba sai an gan cewa za a fara buga gangan siyasa, sannan sai a fara cewa za a ma talakawa aiki? Bai wannan ba kullum abin da muke faɗa.
Gamba, kusan cewa kusan na ga gwamnan jihar Rivers, wato shi Wike, kusan yana ɗaya daga cikin wanda suka fara yin magana kuma tsokaci akan wannan mataki. Na daidai ya nuna cewa eh lallai idan wannan ta yiwu ko bata yiwu ma dai, shi minista wato Timipre Sylva da ya fito daga wannan yanki shine dai aka sani, wato shine a ruwa. In ta yi ruwa, in ta yi ruwa rijiya ma dai bata yi ba, an san cewa shi tunda ya ga ma 'yan Najeriya. Sannan kuma ya nuna cewa shi bai nuna ma ko damuwa akan ko kuɗin sun yawa ba, a yadda wasu ke ganin cewa a ce za a yi gyaran refinery, kamar ana ganin wannan kuɗin ma amma sabuwa za a gina, kila bai fa ciko ba. To amma bai magana cewa kuɗin sun yawa ba, abin da yake nuna cewa ba lallai ba ne ma iya fitar da wannan kuɗin. Kuma alƙawarka an saba yi, wannan yana ɗaya cikin alƙawarkan da ita kanta wannan jam'iyya mai mulki wato ta saba yi ba cikawa ba, ma kuma wannan da an ce an ba da, ba wai lallai ba ne a samu kuɗin da za a yi wannan aikin. To kana ganin za a iya cewa kamar ba batun kuɗin ma sun yawa ba ne, aikin da ake ganin cewa ba lallai ba ne yiwu, kamar ɓangaren adawa suke tunani?
To Malam Aminu, ka duba ai kullum abin da muke kullum muna ma gwamnati mai ci ko kuma gwamnati a ƙarƙashin wannan jam'iyyar APC din kyakkyawan zato. Duk wani gwamnati muna masa kyakkyawan zato. Amma Malam Aminu, abin da ya kamata ka sani kuma mun sani kuma muna bibiya kullum shine yan siyasa dama da zaran suka fara kaɗa gangan siyasan su, to sai su fara ƙirƙiro wayansu ayyuka na ba zan ce bogi ba, ayyuka ne wanda za a fara shi ba za a iya karasa shi har 'yan talakan ƙasar nan su ji daɗinsa ba. Ban ce ba za su iya su ba, amma yadda suka faɗa a matakin farko, mataki na biyu, mataki na uku, mu fatan mu kullum muke ga mutane akan cewa Allah ya sa su iya wannan cika wannan alkawarin. Idan ba za su fara, ba za su iya yin shi ba, su yi daidai gari, wanda ake cewa daidai ruwa daidai gari, wanda ya kamata a aikata. Saboda in ka duba akan cewa abin da shi gwamnan jihar Rivers yake magana, to a ra'ayinsa ne, kamar da mu muke ba da namu shawarwari da sauransu a nan akan abubuwan da yake tashi akan wannan. Malam Aminu, kan baka manta ba, mun sha sharhi a nan akan magana idan ana wahalan mai da wasu abubuwa, inda ma har akwai lokacin nan baka manta ba aka ce za a ba ma 'yan ƙasa lasinsi wanda za su yi refinery su saboda mu samu sauƙi na maganan mai a ƙasa gabaki ɗaya.
Abin da Dangote yana nan tashi kusan
Kaga na Dangote, kai inda ka kawo maganar Dangote, kaga duk a cikin wannan bayanin da muke tana tare da wani. Saboda kan ka duba Dangote, insha Allah a faɗansa ayi a shekara mai zuwa ma insha Allah refinery zai zo, kuma wannan ƙarshen shekarar da muke ciki ma 2021, ya ce zuwa watan ƙarshe Disamba kenan zai gama wannan refinery ɗin shi, za a fara wadatar da mai akan ƙasa. A sake harkan wannan abubuwan a ba ma 'yan kasuwa sai wannan abu. Ba wai kullum ana ɗaukan kuɗin gwamnati da wannan kuɗi ne na ni da kai da kuma wanda suke ƙasa da mu da kuma wanda suka fi mu gabaki ɗaya. Hakki ne da na mutane a ce za a yi gyara da wansa. Mu ba mu ce wai ba za a yi ba ne, za a cinye kuɗin, amma a'a, anya aikin nan za a yi shi A cikin ƙurarren lokacin da aka bayar, sannan a aiwatar a gama ita, sannan har kan ƙasa su ci gajiya ko moriyan irin wannan abubuwan.
To akwai wasu wanda suke ganin ko da mun san da akwai yunkurin ma da ita kanta gwamnatin take wajen sayar da wasu manyan kadarorin gwamnati, wani ke kuma ana tunani ta kanta ma matatun mu ma suna ciki. To yanzu kana ganin za a iya cewa ita gwamnati kila ko ta canza tunani ne batun a ce za a sai da wayannan matatan man, kila gwanda a zo a gyara? Kana ganin gyaran ya fi zama wato zai fi amfanar al'ummar ƙasa, ko kana ganin gwanda ma a sai da maimakon a zo a dinga kashe wannan zunzurutun kuɗaɗe, kuma ba mamaki wani ɗan lokaci kuma a zo a ƙara samun matsala?
Malamin, ni a nawa ra'ayin, a kuma ra'ayin 'yan ƙasa wa'yansu, kamar da ka faɗa, muna nan a kai muna nan a ƙasar nan a lokacin da aka ɗauki a kamfanin wuta na ƙasa gabaki ɗaya, wato NEPA, aka sai da ita. Kafin a sai da ita, sai aka mata kwaskwarima, ta fara shiga wata haka kashe kuɗi biliyan akan biliyan cewa za a wadatar da wuta a ƙasar nan gabaki ɗaya. Sai aka gama kashe kuɗin nan kaf, sannan sai aka zo aka sai da ma 'yan kasuwa. Ni a kullum abin da ke faɗa, wannan kuɗin da aka ce za a kashe na biliyan 1.5 na dolan Amurka, da tunani gwamnati ta yi a yi abin da ya kamata. Muna cikin kuncin hali na maganan tsaro a ƙasar nan gabaki ɗaya, amma ta da maganan cewa za a yi gyaran refinery na Port Harcourt ko refinery na ko na ina ma dai, a amfani da wannan kuɗin a harkan tsaro, a tabbatar akan cewa wannan kuɗin a sata inda ya kamata mu samu talaka. Shi abin da ke so kullum fa shine.
Wato kana ganin a bar matatan man?
A bar maganar matatan man nan, kuɗin nan da kake biliyan 1.5 na a sanya hanyar da nake maganar tsaro, tunda suna da tunanin cewa za su sai da wannan kaddarorin gidajen a rifanorin da ke ƙasar nan gaba ɗaya, a kira 'yan kasuwa su yi a mata gwanjo, in ma za su mata sayan wulakanci ne wannan, sai a duba a kawo values, a yi abin da ya kamata. Amma idan an dai da gaske za a iya gama wannan gyaran refinery na Port Harcourt, kamar na gaya maka da tsohon refinery da sabon refinery din, sannan kuma na gaya maka gangan da suke ƙoƙarin tacewa na 210,000 duk guda biyun nan kenan, sannan yan talakan ƙasar nan zai ji ta kuma zai gan komai a cikin sauƙi, wa bil alhamdu. An ba haka ba ba, a ni a nawa ra'ayin da kuma ra'ayin yan kasa da kuma wasu da na sani suke bibiyan mu, gara a ɗauki wannan kuɗin biliyan 1.5 na dalan Amerika ɗin a sata a harkar tsaro.
Ina ganin bari mu je ga labari na gaba, wanda kuma ya shafi wata hatsaniya ce da aka samu a majalisar dattawa kan wani kuduri na doka da aka gabatar a majalisar na neman a kafa wato hukumar kula da harkokin harkar tsaro da ta shafi kuma dakarun sojoji na sama da na ruwa da kuma na ƙasa gaba ɗaya, wanda yake Sanata Eberibe shine ya gabatar da wannan kuduri, amma dai kudirin nashi dai bai samu karbuwa ba, inda shi shugaban majalisar wato Ahmad Lawal Dandane don kwafar da shi, kuma abin ya kawo babban muhawara da kuma hatsaniya ita kanta wannan majalisa. To Gambo ya kallaci wannan kuduri, musamman idan muka duba tasirin shi ko kuma akasin haka?
Malamidu, wato in ka dubi wannan kudirin da shi Sanata Abaribe ya kawo a gaban majalisar dattawa, wanda kuma kai sharhi akan cewa shugaban majalisar dattawa wato Ahmed Lawan ya fatali da shi, ba wani abu ba ne illa kawai ka san harkar 'yan siyasa gaba gida. Ba laifi ba ne idan aka ci za a kafa hukuma wanda za ta kula da al'amura ko da ya shafi a tsaro, wanda a ƙarƙashin tsaro nan ba ana maganan har da su 'yan sanda sauransu ba. In ka duba, Malam Aminu, mun sha shari'a nan, akwai hukumar da ke kula da al'amuran 'yan sanda da sauransu, kuma akwai hukumar da ke kula da al'amuran shige da fice na ƙasa daga ƙarƙashin su road safety da su immigration da sauransu da ke magana da custom. To ba laifi ba ne za a kafa irin wannan hukuma din, muddin za a yi shi da kyakkyawan Manufa.
manufa.
Kyakkyawan manufa wanda nake nufi a nan shine kar a kawo magana zai kawo rarraban kai, saboda ita wannan hukumar in za ka kafa ta din, ita ce za ta zama tana da dama na ba da shawarwari wajen harkan promotion, wato ɗaukar mataki daga wani matakin aiki kaza zuwa wajen aiki kaza. Sannan ma ita ce za su dinga duba shawaran ba ma shugaban ƙasa na wanda za a zaɓi idan wannan ya zama kaman shugabannin yawa na raba daidai da sauransu haka.
Wato su kan shugabannin
Amma abin da suka kasa ganewa akan wannan masu kawo wannan kudirin cewa a wannan majalisar dattawan shine shugaban ƙasa shi ke da ƙarfi kuma a dama na ɗauki kowa ya zama mishi shugabanni na gudanarwa na tsaro da sauransu haka, wato ko Chief of Army Staff ko kuma na Navy da kuma na ruwa da na sama gabaki ɗaya. Amma hukumar tana da kyakkyawan, in aka kafa ta yana da kyau. Na ɗaya, nan za mu san irin kuɗin da ake cirewa ma wannan hukumomin gabaki ɗaya. Duka za su zauna akwai kamar wato record ɗin ma'aikatan da ke wajen gabaki ɗaya. Na biyu kuma zai nuna akan cewa kuɗin da ake kashewa akan tsaro, an san irin kuɗin da in ka kai wajen. In ba haka, malamin za ga akan cewa kuɗin da ake cirewa ta harkan tsaro ake badawa ma jami'an tsaro na ƙarƙashin wajen soja ɗin da kuma na sojan ruwa da na sama da na ƙasan gabaki ɗaya, kuɗi ne wanda ba a iya a ce an gano me aka yi da ita gabaki ɗaya. Amma akwai hukuma, duk za ta duba irin wannan al'amuran da kamar da muke fashin baki a kai. Amma kar a sa siyasa akan wannan irin wannan hukumar aka kawo. In ba haka ba, gaskiya
To ba za mu cewa wannan hukuma, kana gani akwai wani tasiri za ta, musamman idan muka duba halin da ƙasar take ciki, yawan har-hare yayi yawa, musamman ko a kwanan nan ma an ƙara kai wani hari a garin Gabasa da ke yankin Magami a jihar Zamfara, har ma an kashe sojoji da kuma wasu al'umma da su ma duk abubuwa suka riga sai an kai kusan mutum bakwai bayan sojoji uku da aka riga kashe. To kana gani da aka kafa wannan hukuma ba za ta ba da ƙarfi wajen ganin cewa an samar da jami'an tsaro wadatattu, an ɗauke su wani za su yi yaƙi da ta'addanci nan?
Kagan abin da ya faru a ƙasar jihar Zamfara a Gabasa na wata a ƙaramar hukumar Gusau, wanda aka samu mun rasa rayukan sojojinmu a cikin wannan arangaman da aka yi da 'yan ta'adda da kuma wayansu 'yan ƙasar ma wanda suke wannan yankin, abin da ya shafe su gabaki ɗaya abin takaici ne. Da akwai irin wannan hukuman, shine wannan hukuma za ta dinga ɗauki nauyin duba a cikin jerin rekod ɗin ma'aikatan da ke wajen, kuɗin su na irin kamar misali wanda ya rasa ransa da wasu abubuwa, za a ƙoƙarin fitar da hakkinsa a bama iyalansa da sauransu haka. To wannan abin da yake faruwa, kullum muna faɗa akan in ka zo maganar tsaro, kullum muna faɗa akan cewa muna ma gwamnatin kyakkyawa tunani akan yadda take al'amuranta gaba ɗaya. Amma abin da kullum muke cewa akan cewa shine gwamnatin jiha su ma ya kamata akan cewa su kafa dokan da zai hana amfani da babura, saboda 'yan ta'addan nan abin da suke yawan amfani da shi babura ne, sai su amfani da shi su je wani gwaje su fake, su zo su shigo su ma su je kwantan barna. Dole ne gwamnatin, gwamnan jihohi da sauransu su kafa dokan irin na amfani na rashin da amfani da babur a wannan Da su ake amfani da su ta'addanci.
Tunda da su aka saba.
Wannan abun ka duba ya sha faruwa a lokacin da Boko Haram take da kamari da kuma ƙarfi a ƙasar Borno, sai da gwamnatin jihar Borno din suka amfani da irin wannan daman, aka daina ma amfani da babura, ina aka samu sauƙi. To dole ne shi ma gwamnan jihar Zamfara a ƙarƙashin Matawalle kenan ya ƙoƙari ya kawo irin wannan dokokin da za a samu sauƙi na maganin harkan tsaro a jiharsa.
To Allah tabbatar. To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin jaridun na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Gambo Isa, wanda ga muku dan jarida ne a kamfanin wallafa jarida na Blueprint da ke nan birnin tarayya Abuja. To Gamba, muna godiya da wani lokaci da aka ba mu.
Na gode, malam.